Dukiyar ta ɓata, sai kawo annabi. Me yasa? Lima ya'lamu min sidqihi, saboda yadda ya san gaskiyar annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa amanatihi, da amana annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ka karanta Asiratu Nabawiyya, mujalladi na 2, shafi na 98, da ainihin Almawahib Alludaniya, mujalladi na 1, shafi na 289, na Al'allamatul Qastalani. Thumma kharaja ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam. Mun sha kawo muku wannan labarin, jama'a. A nan ƙasar Ghana, Hausawa ne suka tafi daga 'yan Kaba, daga nan cikin garin Zaria, daga nan ƙasar Zamfara, suka tafi suka je suka zauna Kumasi ta Ghana. Wasu su daga garin Katsina suka je suka zauna. Malamai ne waɗannan, na ɗinkin hula waɗannan, na kwaɗo da linzami waɗannan, sana'o'i iri-iri waɗannan, goro suke siyarwa a Ghana. Hausawa ne, haka tarihin ya nuna. Zaria, Katsina, Kano, sannan ƙasar Zamfara suka je suka taru suka zauna tsakiyar waɗannan ƙabilu, ƙabilun Asanti, waɗanda ba ainihin musulmi ba ne a lokacin. Kuma da suka je, ba sun je ne a masu wa'azi ba, sun je ne a 'yan kasuwa. Amma sai suka rinka nuna gaskiya da amana. Sai wannan ƙabila ba musulmi ba ne, yana da dukiyar shi, sai kawo wa Bahaushe sai ya ba. In 'yan uwan suka tambaye shi, "Wane, e, ina ka zanka?" Sai ce, "Na ba ɗan Allah." A lokacin ɗan Allah, in aka ce ɗan Allah, to Bahaushe ne. Don su ba musulmi ba ne. Kai kaka dubi girman kalmar, kai ne take da girma saboda kai musulmi ne. Su a wurinsu Allah ne ya turo 'ya'yan shi su zo su riƙe musu dukiya, saboda haka sai ce ya ba ɗan Allah. Me yake nufi da ɗan Allah? Ya ba Bahaushe. Wannan ya ja mana martaba har yau.